والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بهاك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan maraice na Laraba, 1 ga watan Jumadal Ula a shekara ta 1445, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 15 ga watan 11 a shekara ta 2023 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Umdatul Ahkam daga masallacin Abdurrahman ibn Auf da ke Ƙofar Wambai a birnin Kano. Yau insha Allah za mu yi darasi na 46. In ba manta ba, muna karatu cikin kitabu Salatil Idaini. Mun tike da ƙarshen hadisi mai lamba ta 141, za mu tashi da 42, haka ne? Mala ya ce alhadithu thani wal arba'una ba'da al mi'a, hadisi na 142, an Ummi Atiya, an karɓo daga Ummu Atiya Nusaiba al-Ansariya radiyallahu anha. Sunanta shine Nusaiba, mutuniyar Madina, Allah ya kara mata yadda. Qalat, tace amarana, ya umarce mu, ta'anin nabiyya sallallahu alaihi wasallam, tana nufin annabi, domin babu mai umarni a wannan lokaci in ba shi ba da sunan addini. An nukhrija fil idaini al awatiqa, mafitar da yantattun mata a sallar idi guda biyu. Kalmar awatiq jam'i ne na atiq. Idan aka ce al'atiqu a larabci, ana nufin almar'atu shabba awwala ma tablugu, yarinya budurwa farko farkon balaga ita ce atiq, yantacciya. Min al-itiq, itq shine yanci. Me yasa ake kiran yarinya farkon balaga da sunan yantacciya? Saboda akwai ayyukan da ba a sa ta a al'adance. Ko mu yanzu, yarinyar da ta balaga ta fara tasawa, to ba kowane aiki ake sa ta ba. Ba za ka aiko ta ka ce ta zo ta zubar da shara a bola a waje ba. An gane ko? To wannan ayyukan da aka ɗauke mata, yanzu ta samu ‘yanci. In ba wuya ta wuya ba, ɗebo ruwa ma ba a sa irin waɗannan, sai inda ake matsanancin wahalar ruwa. An gane ko? To wannan shine hikima. To da ka irin waɗannan ‘yantattun mata wanda suka fara balaga, farko-farkon balaga, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan lokacin sallar idi yayi, karama ko babba, a rinka fito da su zuwa sallah. Duk da ba kowace fita suke yi ba, amma dai fitar idi, manzo Allah shi ya ce a bar su su rinka fitowa, a rinka zuwa sallar idi da su. Da haka yau abin da muke gani na fitar yara mata zuwa sallar idi sunna ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Kila in akwai wasu kurakurai, bai wuce kula da shigar su ba da kuma sanya musu ido, domin dan an ce za su fita su je idi, ba kuma ana nufin su fita babu tsari ba, su fita babu ka'ida ba. Akwai ka'idojin fita a musulunci, ko idi mace za ta ko ba idi za ta je ba. Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula, kar ku fita fita irin ta jahilan farko ko jahiliyar farko, ma'ana fita babu sutura, babu hijabi, babu kula, babu kamewa da makamantan haka. Wa zawatil khuduri, kuma annabi yayi umarni da mu fito da zawatil khuduri, zauna giji, su ma nau'i ne na mata. Yarinyar da ita ta wuce wannan, ita waccan al'atiqa ita ce wacce zaka iya cewa da Hausa ƙwaila. An gane ko? Ƙwaila. Amma zawatul khuduri, balagaggiyar mace sosai wacce ta riga ta balaga, ta girma, ta manyanta, ta wuce kace da ita ƙwaila ko da bata yi aure ba, ita ce zaune giji da Hausa. Amma abin da ake nufi da alkhidru a larabci, bi kasril kha'i, khidr, biddali la biddadi, khidr, an gane ko? Shine wani waje ne su Larabawa suke keɓancewa a gida, idan yarinya ta balaga ta manyanta, sai a fitar da ita daga ɗakin uwarta, sai a bata ɗakinta na kanta a cikin gida, a ware mata kayanta da komai, tana zaune a gefe.
Wannan wajen a Larabci sunansa khidr, bi ma'ana sitir. Da haka macen da ta kai ta zauna a irin wannan ita ce zatul khidri, ma'ana da ƙwailaye da ‘yan mata cikakku, duk Annabi ya ce a sallar idi a rinka fito da su suna zuwa sallah. Wa amara al kuma Annabi ya umarci mata masu haila an yi atazilna musallal muslimina, su idan sun zo idin ƙaramar sallah ko babba, to su nisanci filin sallah, kar su cakuɗa da mutane a cikin filin idi, su su ja gefe su tsaya gefe can. Amma dai duk da haka an ce su ma su zo. Mace ko tana haila za ta iya zuwa sallar idi, sai dai ba za ta shiga cikin sahu ba, sai ire-irenta su ware gefe. An fahimci wannan? Wa fi lafzin, a wani lafazi, kunna nu'maru, Ummu Atiya ta ce mu mun kasance ana umartan mu an nakhruja yawmal idi, da mu fito ranar idi, hatta nukhrijal bikra, har mu rinka fito da budurwa, min khidriha, daga ɗakinta, wa hatta nukhrijal huyyada, har mu rinka fito da mata masu haila su ma, fayukabbirna, su ma suke yin kabarbari, bi takbirihim, da yadda maza suke nasu. Babu bambanci tsakanin kabbarar mace da kabbarar namiji, ba haɗa baki ake ba. Su maza ijunansu ma ba za su haɗa baki ba, ballantana su haɗa da mata, kowa ya tasa. Idan abokinka yana gefenka ya ce Allahu akbar, sai ka bari in ya dire, kai kuma sai ka ɗauka. Amma ba haɗa baki ake ba, ba kuma wani yana yi wani yana amsawa ba. Wa yad'una bi du'aihim, su ma su yi addu'a kamar yadda maza ma za su yi. Maza za su yi addu'o'i, kowa zai yi addu'a tasa ta kansa, kuma za yi addu'a ta bai ɗaya. Abinda nake nufi da addu'a ta bai ɗaya, wata buƙatar ina da ita, kana da ita, muna da ita, kaga za mu yi addu'a ta bai ɗaya, ka roƙa, na roƙa, sun roƙa. Kuma ba laifi ba ne ba mu tsaya ɗaya yana yin addu'ar, sauran kuma suna cewa amin, kamar yadda liman zai yi. To su ma mata kuma za su yi tasu. Yarjuna barakata dhalika al-yawmi wa tuhuratahu, dan su ma suna fatan su samu albarkar wannan rana da tsarkinta. Da haka shi yasa su ma ba za a bar su a baya ba. Da haka fitar mata su zo idi, Annabi sallallahu alaihi wasallama shi yayi umarni. An gane ko? Har ma wasu daga cikin matan, kamar yadda ya zo a wata ruwayar, da aka je aka ce Annabi ya ce ku taho idi, suka ce to ai zai dai da zanin da za mu ɗaura mu fito ba mu da shi. Domin Nana Aisha tana faɗa ta ce a da da wuya ka samu macen da take da set ɗin kaya, ko a gidan Annabi ba duka suke da set ɗin kaya ba. A ce mace tana da ɗan kwali, tana da mayafi, tana da riga da zani, ba kowa ba ce, sai wance da wance. Wata za ka ga iya zani kaɗai take da shi, wata iya rigar ce kaɗai gare ta. In za ta sa riga, in riga kai ta yi datti, to sai dai ta yi ɗaurin ƙirji ta wanke rigar ta jira ta bushe. In ta bushe ta sa, sannan zanin shi ma ta wanke shi. An gane ko? To da haka aka ce da Annabi, to ai waɗansu matan ba su ma da zani ko hijabin da za su yafa a jikinsu su fita. Sai Annabi ya ce a je a bincika, duk mai biyu ta bawa wata aro. An gane ko? Litu'iraha ukhtuha, ‘yar uwarta ta ara mata. To da haka Ummu Atiya ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya umarce su da wannan. To da haka wannan malamai suka ce yana nuna abubuwa kamar haka, cewa sallar idi wajibi ce har akan mata halartarta. Shine malai ya ce ma yu'khadhu min al-hadisi wujubu salati al-idi hatta 'ala an-nisa, wajibcin zuwa sallar idi har akan mata. Fi zahiril hadisi, in an kalli zahirin hadisi, ala sharɗi alla yakhrujna mutabarrijatin, amma da sharaɗin kada su fita fitar da babu tsari, fitar da babu shiga irin ta musulunci, muta'attiratin, kuma kada su fita suna masu sanye da turare. An gane ko? Liwurudin nahyi an zalika, saboda hani ya zo game da haka, mace ba ta fita da turare ko sallar idi za ta je ko ma ina za ta. Wala allahu mustahabun fi haqqihinna, tayu kuma sallar idi fitarta ta zama mustahabbi ba wai wajibi ba game da su mata.
Wa yakuna amruhunna, sai ya zama umarnin da aka yi musu na su fitan min babil haddi, a babi ne na zaburarwa ala fi'ilil khairi, bisa ga aikata aikin alkhairi. Abu na gaba, wujubu jitinabil ha'idil masjid li alla tulawwithahu. Wajibi ne ga mace mai haila ta nisanci masallaci dan kar ta ɓata shi, in dai bata kintsa kanta ba. An gane ko? Manzo Allah ya ce da mata masu haila a sallar idi su nisanci filin sallah, su tsaya can baya. Malamai suka ce hikimar haka dan gudun kada su shiga cikin masallaci ya zama suna zubar da jinin haila, wanda shi jinin haila najasa ne, bai kamata a shigo da shi wajen ibada ba. To da wannan ne malamai suka ce kenan masallaci bai kamaci mai haila ta shiga ta zauna ba, matuƙar akwai tsammanin jinin hailan nata na iya zuba. To amma in ta shirya kanta, ta kintsa kanta, kuma ya zama da wani larura, wani uzuri da zai sa ta shiga, ba laifi ba ne in ta shiga. Abu na uku, anna musallal idi lahu hukumul masajid. Filin idi shi ma kamar masallaci ne. Yadda ake so a mutunta masallaci, haka ake so a mutunta me? Filin idi. To ina ga mutanen yankin Ƙofar Wambai, wanda filin idi ya zama wajen shaye-shaye da wajen kwace-kwace. Ba ina nufin ku na gaba na masu jin karatu ba, amma maƙotan wajajen, ko ba haka ba? A ce ka rasa inda za ka yi ɓarna sai cikin filin idi. Nan za ka je ka sha ƙwaya, nan za ka yi sata ka faɗa a guje, nan ƙila za ka shiga da mushe ka ci, nan ƙila za ka yaudari wata yarinya ku keɓe ku shiga ku yi fasikanci. Bai dace ba. Duk wanda ya wannan a filin idi kamar yayi ne a cikin masallaci, duk ɗaya ne. Abu na huɗu, annal ha'ida ghaira mamnu'atun min ad-du'a'i. Mace mai haila ba a hana ta ta yi addu'a ba, wa zikrullahi, kuma ba a hana ta ta ambaci Allah ba. An gane ko? Da haka mace mai haila in wani lokaci na ibada ya zo wucewa da ita, kar ta lafke ta fake da cewa ai ita tana haila ta ƙi yin wani abin alkhairi, ta cuci kanta. Wani lokaci wasu matan a dararen da ake sa ran za a dace da Lailatul Qadr su kuma suna haila, wata sai ta kwanta ta yi ta bacci. Wannan sakarci ne, wannan rashin dabara ne. Duk da ba za ki sallah ba, amma kina da damar ki karanta Qur'ani, kina da damar ki zikirin Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, kina da damar ki istighfari, hailala, salatin annabi. Ba inda aka ce mace mai haila ba za ta yi wannan ba. Domin gashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce har masu haila su zo su yi kabbara da kabbarar da maza za su yi, su yi addu'o'i su ma kamar yadda maza za su yi. Sannan ya ce wa yashhadna alkhaira, su halarci alkhairi. Abu na biyar, fadlu yawmil idi wa kaunuhu marjuwan li ijabati du'a. Wannan hadisi ya nuna mana ranar idi tana da falala, kuma ana sa ran amsa addu'a a ranar idi. Wa sima'an nida min al-aliyyil a'la, sannan da amsa kira daga maɗaukaki mafi ɗaukaka, shine Ubangiji subhanahu wata'ala. Domin umarnin cewa a je sallar idi Allah ne yayi, manzo Allah kawai nasa isarwa ne. Babu salatul kusuf, babin da yake magana akan sallar kisfewar rana ko kuma kisfewar wata. Dan aka ce kisfewar rana shine rana ta yi zazzaɓi, ko kuma kisfewar wata, wata ya zazzaɓi, kamar yadda muke faɗa da Hausa. Ma'ana dai hasken rana ya disashe ko hasken wata ya disashe ba kamar yadda aka saba ba. To idan irin haka ya faru, akwai wani tanadi da shari'ar musulunci ta yi? Ƙwarai kuwa, an gane ko? Kuma kisfewar rana alama ce daga cikin manya-manyan alamomi na tashin alkiyama. An gane ko? Fa idza bariqa albasar wa khasafa alqamar wa jumi'a ash-shamsu wal qamar, kisfewar rana da kisfewar wata. Idza ash-shamsu kuwirat wa idza an-nujumu kadarat wa idza al-jibalu suyirat, har zuwa ƙarshe. Akan ce kusub bil kaf, akan ce khusub bil kha, kowanne ka karanta duk ɗaya ne. Shine mala ya ce al kusufu wal khusufu, ko ka ce kusufu bil kafi ko khusufu bil kha'i wata. To kuma dalilai da yawa su suka tattaru suke bayuwa Liyuqidha an-nasa min al-ghaflati an ibadatihi. Yaso da dama na daga cikin hikimar da ke sa Allah Maɗaukakin sarki ya canja wani abu na duniya, kamar rana a madadin a ganta da haske a ga tayi duhu, kamar wata a madadin a ga yayi haske a ga yayi duhu, ko a ga ƙasa tana girgizawa, ko ambaliyar ruwa, ko bugawar iska saɓanin wanda aka saba. Duk waɗannan abubuwa ayati illa takhawifa. Allah ya ce ba komai ke sa mu turo wata aya ba sai don mu tsoratar da mutane. A sa rana ta ki fitowa da haskenta don ka tsorata, wata ya ki fitowa da haskensa don ka tsorata, a yi girgizar ƙasa, a yi ambaliyar ruwa. Da kisfewar wata suna da lokuta da Allah ya tanada, kamali tulu'il hilali, kamar yadda wata yake da shi. Kaga jinjirin wata akwai lokacin da yake hudowa. To hatta wannan zazzaɓin rana da zazzaɓin wata duk da za yi a duniya, duk Allah ya riga ya gama tsara su, kowanne da lokacinsa. Wasu daga ciki Ubangiji ya sanar da masana ta hanyar ilimi. Waqtun muqaddarun, lokaci keɓantacce. Wa zalika ma ajra Allahu alaihi amrahu bil laili wan nahari. Wannan shine abin da Allah yake gudanarwa cikin lamuransa cikin dare da wuni, wa shita wa sayf, da zafi da rani da sanyi, wa sa'ir ma yattabi'u jaryani shams, da sauran abin da ke bibiyar gudanar rana, wal qamar, da wata. Wa zalika min ayati llahi ta'ala, wanda wannan yana daga cikin ayoyin Allah mabuwayi. Wallazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada as-sinina wal hisab, har izuwa ƙarshe. Wa qala ash-shamsu wal qamaru bihusban, haka Allah ya ce da rana da wata kowa yana tafiya da gwargwado a cikin suratul Rahman. Wa kama anna al'adata allati ajraha Allah ta'ala, kuma kamar yadda al'adar da Allah ya gudanar a halitta, annal hilala, jinjirin wata, la yastahillu, baya fitowa, illa lailata 30, sai cikar daren 30 na watan da ya wuce, au ihda wa salasina, ko daren 31. Fakadhalika ajra Allahu al'adata, haka nan Allah ya gudanar da al'ada, anna shamsa, cewa rana, la taksufu, ba ta kisfewa, illa waqtal israri, sai lokaci na al-israr, shine lokacin da rana take gudana cikin dare. To a irin wannan lokaci ne kisfewar take faruwa. Wa annal qamara la yaksfu illa waqtal idbar, kamar yadda shi kuma wata baya, rana ba ta yin ko sai keɓantattun masana wanda Allah ya sana. Fa inna ma ya'rifuhu man ya'rifu hisaba jaryanihi, ba wanda ke sanin lokacin da rana za ta yi zazzaɓi ko wata sai masana na yadda rana da wata suke kai kawo. Walaysa khabarul hasibi bidhalika min babi ilmi al-ghaibi, kuma masanin sanin wa mas'alatihim, na irin mutanen da shari'a ta hana ma a je wajen su ballantana a tambaye su. Wannan ma duk bayani ne dai dangane da musan cewa rana tana zazzaɓi, wata yana zazzaɓi. Abin da sau da dama muka fi saba ji, in rana ta yi zazzaɓi wani babban mutum ne mai daraja zai mutu, ko za a haifi wani babban mutum mai daraja. Wannan manzo Allah ya zo ya tarar da shi tintin tala-tala mutane suna da wannan kudiri, amma ya ɓata shi, ya ƙaryata shi, ya ce ba daidai ba ne, ƙarya ne. Dan rana ta yi zazzaɓi yau wani shehi ya mutu, kowa tasa tafi shi, ba ruwan kowa da kowa, wai mahaukaciya ta yi baƙuwa, ba ruwan maganar zazzaɓin wata da mutuwar shehu. An gane ko? To haka nan dan yau an yi zazzaɓin wata kuma sai aka haifi wani, baya nuna cewa dan an yi sa'a lokacin da Ibrahim al-Mu'azzam, ɗaya daga cikin ƴaƴayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na ƙarshe, autansa ya rasu, a rana an yi zazzaɓin rana. Sai mutane suka rinka cewa ta lallai yau har rana sai da ta san cewa ɗan annabi ya rasu, ita ma sai da ta yi zazzaɓi, ita ma sai da ta yi makoki. Sai manzo Allah ya faɗakar da mutane, ya huɗu ba akan wannan, ya ce ayyuhan nas, inna ash-shamsa wal qamara ayatani min ayatillah. Ya ku mutane, ku sani da rana da wata wasu alamomi ne na Allah wanda ya sanya muku su dan ku gane rayuwa, ku gane kwanaki, ku gane lokaci. La yankasifani li mauti ahadin minan nas wala li hayati, ba sa zazzaɓi dan an haifi wani daga cikin mutane ko dan wani ya mutu. Da haka in kuka ga zazzaɓin rana ko zazzaɓin wata ya faru, to Allah ne yake so ya ja hankalinku, ya tunatar da ku wani abu da ba kwa yi, ko dai na alkhairi ko kuma na sharri wanda kuke yi. Da haka idan an yi haka, akwai abin da shari'a ta tanada na ibada da za a yi, wanda shine abin da insha Allah za mu karanta a cikin karatu. Ba kamar yadda muka saba gani ba kuma shi kuma lokacin In hakan ya faru a al'adance, a fito ana yin wasu abubuwa wanda sun saba wa shari'a. An gane ko? Za mu ji mai shari'a ta tanada in ana zazzaɓin rana ko in ana zazzaɓin wata. الحديث الثالث والأربعون بعد المئة، حديثي na 143، عن عائشة رضي الله عنها، daga Nana Aisha uwar mumini, Allah ya kara mata yadda. Anna shamsa khasafat, rana ta yi zazzaɓi, ta kisfe, haskenta ya gushe. To kaga a nan sai aka yi amfani da me? Kha, khasafat, wanda a can mun ce asali wata shi ake wa me amfani da kha, rana ai mata amfani da kaf, a ce kasafat. To amma duka biyun ana iya yi tajawuzan saboda yalwar harshe da ƙwarewa. Shi yasa Hafiz Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya ce asali rana sai a ce ash-shamsu kasafat, wata kuma a ce al-qamaru khasafa. To amma zaka iya ɗaukan kha ka kaiwa rana, ka ka kaiwa wata. To da kana Aisha ta ce haƙiƙa rana ta kisfe, ta yi zazzaɓi, haskenta ya gushe, ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, a zamanin Annabi yana nan. Fa ba'atha munadiyan yunadi, sai Annabi ya tashi mai shela ya je yayi shela a cikin mutane. As-salata jami'a, a tattara, a tattara. Ba wai sallah ta haɗu ba, a tattara, a tattara. Ita kalmar as-salatu jami'a sallah ce, kalma ce wacce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya wa sahabbai kuma yake umartar su da ita in yana so su haɗu, ko ba sallah za a yi ba, ko wani mitin za a yi yana son mutane su taru, sai a ce as-salatu jami'a, ma'ana a tattara, a tattara. An gane ko? Irin abin da za mu ga a al'ada ana yi a ƙauyukanmu inda babu social media, babu gidan rediyo, ba kaza. Idan hakimi ko dagaci ko mai unguwa yana so a tara masa mutane, sai ya tashi sankira, shine hashiru. Hashiru da Fir'auna ya ce wa ba asfil madaini, Annabi Musa ya ce da Fir'auna wa ba asfil madaini hashirina. Hashirina shine sankirori masu shela. To da haka sai a tura sankira. Sankira zai rinka bin majalisa majalisa, da ya zo ya same ku kuna zaune, bayan an gaisa zai ce ye kuwa jama'a. Wannan kalmar ye kuwa jama'a ita ce a madadin as-salatu jami'a. Sai ce sarki ya gaishe ku, ko hakimi ya gaishe ku, ko mai unguwa ya gaishe ku, ya kuma ya gaishe ku. Bayan gaisuwa ya ce a haɗu bayan sallar isha a waje kaza. To shi Annabi in yana son mutane su taru, da an tura ana cewa as-salatu jami'a, to kawai a zo a tattaru, Annabi sallallahu alaihi wasallama zai yi wani bayani ko wani abu ya taso. To da haka Nana Aisha ta ce sai Annabi ya tura mai shela ya je yana cewa as-salata jami'a ko as-salatu jami'atun, sallah ta haɗu, abin nufi a tattaru. Fajtami'u, sai mutane suka tattaru, ko fajtami'u, ku tattaru. Wata ƙaddama, da aka taru sai Annabi ya zo ya wuce gaba, fa kabbara, ya kabbara. Wasa amma a nan ruku'u shine ya ƙaru a raka'a ɗaya, a madadin ruku'u ɗaya a raka'a ɗaya da aka saba, har ya kai amma na farko sai a sake yin, sai a ɗago. An gane ko? To haka za a yi. Waɗansu malamai suka ce idan ba za ka iya karanta Baƙara ba, to a raka'a farko kai ƙul huwallahu kafa 200.